Cikin waɗanda za su samu 60,000 ton wanda su Bitget Exchanger za su raba ma waɗanda suka yi depositing na DOGS a token ɗinsu cikin Bitget Exchanger. So sun ce za su raba ma kowa, I think $30 ne in kai a estimate da aka yi, kamar $30 ne. So ba lalle bane ba dai kowa ya samu, amma dai ya kamata a ce kowa ya yi depositing ciki in kana so ka samu ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wa'innan dala ɗin. So dan yawanci Bybit, lokacin da aka yi Notcoin, Bybit sun raba kuɗi. Sun raba ma users wanda suka yi claiming a through Bybit kuɗi. So ina tunanin su ma Bitget abin da suke so su yi kenan. So ya kamata a ce in kana da account biyu ka yi deposit zuwa Bitget. So wanda za su yi deposit zuwa Bitget, hanyar da za ka yi deposit shine idan muka zo nan deposit, za ga cewa an buɗe. In ka shigo nan ɓangaren, in ka taɓa exchanges, sai ka zo ƙasa ka yi continue. Daga nan in ka taɓa continue, za ga cewa an riga an buɗe. Gashi nan already an riga an buɗe ko ina, an buɗe Bybit, Bitget, Gate.io, OKX da sauransu. OKX, duba da na ce kar kowa ya yi using da OKX. So idan muka zo Bybit, Bitget ɗin, za mu taɓa nan share ɗin da ƙasa. So idan muka dawo kuma nan baya, muka dawo nan shi Bitget, za mu ga sun yi wani posting wanda suka ja hankalin mutane akan, suka yi magana akan shi wannan rabon da za su yi na ton, wanda suka ce za su raba mutane 60,000 ton, wanda insha Allahu muna sa rai duk wanda suka yi depositing zuwa Bitget za su samu wannan reward ɗin. Allah ya ba mu sa'a. So idan muka shigo nan posting ɗin da suka yi, in ka shigo nan misali, ko da baka san inda za ka shiga ba, idan ka fito nan ka shigo dashboard ɗinka na Bitget Exchanger, daga sama za ka ga inda aka sa notification. Idan ka zo notification, za ka jira shi ya loading. So idan ka jira shi ya loading, za ka yi searching. Akwai post ɗin da suka yi on 15. On 15, akwai post ɗin da suka yi on 15. So za mu je mu duba wannan post ɗin da suka yi on 15, za ku ga cewa sun yi posting akan shi wannan promo ɗin da za su ba da, ko kuma in ce wannan garaɓasa da za a samu. So za mu yi scrolling. Yauwa ga posting ɗin nan. In ka zo nan deposit ɗin nan, gashi nan ga posting ɗin nan. So idan muka yi clicking akan posting ɗin da suka yi, za mu ga cewa sun yi magana ne akan cewa a deposit dogs and share, reshare social media, repost, post and menene da sauransu. So suna so ka je ka yi reposting a Twitter, ka je kuma ka tabbata cewa kana join ɗin group ɗinsu na Telegram. So idan ka shigo nan posting ɗin da suka yi, dole sai ka shigo posting ɗin. Idan ka shigo posting ɗin, za ka ga abubuwan maganganun da suka yi akan shi rabon da za su yi da sauransu. So wayanda ba su riga sun yi depositing na dogs ɗinsu a cikin Bitget ba, su gaggauta yin shi saboda duba da kan lokaci ya ƙure musu. Idan ka shigo, za ka zo nan inda aka sa register now ɗin nan. Idan ka yi clicking akan register now, za ka taɓa refresh. Za mu jira shi ya refresh. Idan ya yi refresh, sai ka taɓa wannan join ɗin. Idan ka taɓa join, za ka jira shi, za ka ga ce maka already join, you have already registered. A nan suna magana ne akan already na riga na yi register da Bitget. So in mutum bai register ba, zai ga ya samu shiga je ya sa email da sauransu. So ya danganta, ko kuma in baka yi login ba. So idan muka dawo Telegram kuma, za mu ga sun yi posting shi ma a Telegram, wanda ya kamata a ce mutum ya tsaya, in dai da so samu ne ka sa abunka a Bitget ma zai fi. Amma dai Bybit gaskiya ya fi sauƙin aiki as a new user. In dai kai sabon harka shiga ne a cikin wannan harkar, ka yi using da Bybit ya fi sauƙi gaskiya. Don Bitget ɗin ba wai na ce bai da sauƙi ba ne, amma dai kai as a new user ka yi amfani da Bybit. Na yi bidiyo akan wanda yadda za ka yi depositing zuwa Bybit. Already zan yi tagging ɗin wannan bidiyon a ƙasan wannan, a description na wannan bidiyon ko kuma a comment na farko. Sannan har ila yau ina roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi share ɗinsa ma 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. So yadda za ka tura abinka zuwa shi Bitget Exchanger, za mu taɓa nan deposit, da ke ba wannan account ɗin zan yi using ba, I will use some another account. So idan ka taɓa nan, in ka shigo nan shi already a cikin dashboard ɗinka na shi wannan mining ɗin, za ka taɓa nan inda aka sa deposit. So after mun yi clicking akan deposit, za mu yi continue a exchanges. In muka taɓa exchanges, za mu taɓa continue again. Bayan mun taɓa continue, za mu shigo buy Bitget. Duba da Bitget za mu sa yanzu, sai mu sa "Yes, I have it." So after ka sa "Yes, I have it", daga nan za ka je, za mu koma Bitget ɗinmu yanzun nan. So wuraren nan ya kamata mutum ya tsaya ya lura da sosai da sosai ya ga me za a sa a wurin. So idan muka dawo Bitget Exchanger ɗinmu, muna shigowa wannan dashboard ɗin, haka zai buɗe mana fuska kamar haka. So idan ya buɗo mana wannan fuska, abin da za mu taɓa, za mu shigo Bitget kamar haka, za mu taɓa nan deposit ne. So ka tabbata kafin ka yi komi da komi ka riga ka yi verify. Ka tabbata in ka yi clicking daga saman nan haka, idan ka yi clicking, ka tabbata yana nuna maka verified. Ka tabbata yana nuna maka verified.
So after ya nuna maka verify, za mu yi copy na wannan UID ɗin. Ga wani UID na, gashi nan da aka sa UID, ku lura sosai. Za ku ga an sa UID, za mu yi copy ɗin shi, za mu dawo nan. So za mu dawo shi a Telegram ɗin. So bayan mun dawo Telegram, za mu yi pasting na wannan UID ɗin. Gashi na riga na yi pasting ɗin shi a nan. Idan muka yi pasting ɗin shi, za mu ƙara dawowa a can. Idan muka dawo can, za mu ƙara dawowa a Bitget. So after mun dawo Bitget, za mu dawo baya bayan mun copy UID kenan. So in baka danna mana subscribe a wannan channel ɗin ba, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa ma 'yan uwanka da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Sannan idan baka yi comment a ƙasan wannan bidiyon ba, da Allah ka ɗan yi comment, ko da ka ce ka gode da wannan bidiyon, ka ji daɗi ko wani abu makamancin haka, muna godiya sosai, hakan zai sa in ji daɗi sosai. So bayan ka yi haka shine za mu zo nan, bayan mun zo dashboard, za mu taɓa nan deposit. Ko ba da a ce ba ga deposit a nan ba, za ka iya zuwa nan. Idan ka zo nan asset, after ka zo ɗinka, so after ka zo asset ɗinka kamar haka, za mu taɓa nan add funds ɗin nan. Idan muka taɓa nan add funds, zai ba mu option kala kala. Daga sama ga inda aka sa deposit crypto, deposit crypto, sai mu clicking akan shi. So after mun clicking akan deposit crypto, zai yi loading. Bayan ya yi loading, ya buɗe mana wannan fuska kamar haka. Daga sama za mu ga inda aka sa search bar, gashi nan daga sama. Za mu yi searching na Dogs. After za mu yi searching na Dogs. Kada ka mance ka dinga ƙara X a ƙarshe, Dogs kamar haka. Gashi nan already ya fito. So bayan ya fito, za mu yi clicking akan shi kamar haka. So after mun yi clicking akan shi, zai tambaye mu, gashi nan zai buɗe mana wannan shafin fuska kamar haka. So bayan ya buɗe mana wannan fuskan kamar haka, za mu kwafa address. Ga already ga address ɗin shi nan, sai mu kwafi wannan address ɗin, gashi nan. Nan wurin ka tabbata ka yi copy, kar wani ya je ce wai zai ɗauka da ɗaya rubuta. So copy za ka yi. After ka yi copy, za mu dawo nan. Already za mu dawo nan a shi Telegram ɗin mu kenan. So after mun dawo Telegram, ga inda aka sa Dogs deposit address. So za mu paste na wannan address ɗin da muka kwafo a can cikin a Bitget Exchanger. So bayan mun taɓa, za mu taɓa nan send. So after mun taɓa send, zai tambaye mu confirm withdrawal, wato mun yi confirming cewa eh, mun yadda cewa za mu tura wannan Dogs ɗin cikin wannan wallet ɗin ko kuma cikin wannan exchanger ɗin. Eh, za mu ce eh, mun yadda, mun duba komi da komi. Kuma ka tabbata ka yi KYC, ka tabbata ka yi KYC. Kamar yadda na faɗa muku, kafin mutum ya yi wannan abu, ya tabbata cewa ya yi verification na shi wannan Bitget exchanger ɗin nashi. Dan idan baka yi verify ba, za ka yi asarar asset ɗinka. So kada ku mance, har ila yau ina roƙon ku da Allah ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa domin sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. So sannan idan muka zo nan, za mu taɓa nan I confirm. So za mu yi clicking I confirm ɗin nan kamar haka, za mu taɓa nan withdraw ɗin nan. Bayan mun taɓa withdraw ɗin nan, already zai shigo withdrawal. So za mu jira shi har ila lokacin da za su sa mana. Muna muku fata alkhairi, Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu baki ɗaya, ya sa mu yi nasara. So wannan shine cikakken hanyar da ake yin depositing na shi wannan Dogs ɗin. Wannan shine hanya mai sauƙi wanda mutum zai yi a depositing na Dogs cikin Bitget Exchanger. Har ila yau ina roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon, ku share ɗinsa domin sauran 'yan uwa da su ma su gani su amfana. So a daidai nake cewa wassalamu alaikum, ina muku fata alkhairi, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa Dogs ya fito daraja.